A ce a samu ƙwararren mahayi doki ya fara gudu, ba zai tsaya ba, ya kwana 3 yana gudu akan doki. An wuce Zariya tun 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 tun, ai ko an wuce Zariya. Haka dan wuta zai zama. Shine Allah yake cewa kafa bi jahannama sa'iran, ai wannan ya isa huruwa ga wutar jahannama, azaban liman la yu'minu, ga wanda bai ba da gaskiya ba. Innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. Yanzu Allah na ƙara gaya musu don su ji su sani. Innal ladzina kafaru, wanda suka kafirce, ba su da Ka'abu ba, su Abu Sufyan ba. Allah ya ce to bi ayatina, suka yadda da ayoyinmu wanda manzo ya zo musu da shi, ya musu bayani. Allah ya ce saufa nuslihim nar, za su gamu da mu, za su ƙonu da wuta. Nuslihim daran nudkhiluhum naran, za mu shigar da su wuta, yahtariquna fiha, wanda za su ƙonu a cikinta. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha, duk lokacin da aka sa su a wuta, in wutar ta gasa su za su narke, sai a sake mai da jikin sai su narke. An ce a awa ɗaya za a mai da mutum jikin shi ya narke, a tashe shi so 100. Wasu ka ce a rana ɗaya za a jikinsu zai narke da azaba, a mai da su so 70,000. Amma kan mu manta, ranar lahira daidai da shekara 50,000 da duniya take. To a haka duk ɗan wuta a haka zai zauna cikin azaba, yana narkewa yana komawa, yana narkewa yana komawa. Yadda ɗan aljanna ya shiga aljanna ba zai taɓa canzawa ba, zai taɓa wato tsufa ba, da siffarsa da yadda aka yi shi na saurayi. To haka ɗan wuta shi kuma in ya shiga wuta ba zai taɓa tashi ba, ko ya narke zai an riga wato kamar an riga ai saitin ɗin shi, Allah ya riga ya saita jikinsu da kumfa ya koma kawai. Yana narkewa sai jikin ta koma, yana narkewa sai ta koma, haka za a ta azabtar da su. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Shi ne Allah yake cewa za mu gasa su da wuta. Kullama nadijat juluduhum, duk lokacin da jikinsu wato ta nuna ta narke, baddallahu juludan, sai a sake wata jikin gaira ha, ba wannan ba, wata kuma za a yi su akai. Wato abin da ke karɓar wutar azaban shi ne ruhi, yana gasa su da shi suke gasuwa. Juludan gaira ha bi an wato tu'ada, za a bai da jikin nasu ila haliha al-awwali, yadda Allah ya yi ta da farko, gairi muhtarikatin, kamar da bata sha wuta ba sai ta sake sha wuta. Haka za su yi ta tafiya. Liya zuqul azab. Me yasa ake haka? Don su ɗanɗani azaban Allah, li yuqasu shiddatahu, su gogayya su kalli azaban wutan Allah. Shi inna Allah, Allah kana ya zamo azizan, wato buwayayye ne, la yu'jizuhu shay'un, ba abin da Allah zai so yayi a ce wannan abin ya gajiyar da Allah, babu wannan abin. Abin da zai gajiyar da Allah to kai baka san shi ba, in akwai shi to babu shi kuma. Kuma shi abin in akwai shi da zai gajiyar da Allah, shi wayo shi har zai gajiyar da Allah din, ko ba haka ba? To saboda haka shi da wani aya ke cewa kana Allah yujizu min shay'in fis samai wala fil ardi, ko ba yadda za a yi wani abu ya gajiyar da Allah a sama ko a ƙasa. Duk abin da ka ga bai yi ba, Allah bai so ya yi shi ba ne. In kuma ya so ya abu, to zai yi shi fiye da tunanin ɗan adam. Yana cewa inda ma qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun, shikenan. In dai zai yi abu to shikenan. Wasu ma su baye suka ce ai kun faye kunu don magana da lawazim na masu tauhidi, nafyul garadi, nafyu wujubil fi'li, nafyu tasiri bi quwwatin, nafyu tasiri bi tab'i. Cikin lawazim ko sifofin Allah na mulki, shi Allah in zai yi abu Ba don yana buƙatar.